Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Ƙasaita. Littafin marubuciya Maryam Kabir Mashi. Wanda Hauwa Mudan da ke Daura Road Rigasa ta hannun Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci suka aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa idan masu sauraro ba su manta ba, cikin shirin da ya gabata mun kwana ne a inda can na ga ya ɗago yana ta ɗan waigen nema na. Ya ɗago min hannu, sai kawai ya ga na harare shi na juya, sai na ji na rasa inda zan nufa. Ina tunanin in tafi ɗaki, sai kawai na ji ya riƙe hannuna ta baya, sai na ji ya ci gaba da rawa da ni tamkar dama rawan muke yi. Ki yi haƙuri fa, kin san su al'adarsu ce, kai kuma addininka ne? Kai, to fa, ki yi haƙuri, na yi kuskure babba ƙatoto. Sai kawai muka ji kiɗa ya tsaya wajen ya ɗan ɗauki tafi. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Daga nan sai na ga wannan dai baturen ya ɗauki bututun magana wato microphone yana cewa duk su tsaya inda suke, za a gabatar da kowa ɗaya bayan ɗaya, dinga gaya min sunayensu. Su al'adarsu shine a gaisa ko a ɗan rungumi juna. Ya gaya musu mu haramun ne a gare mu, saboda haka sai dai su ɗaga min hannu kawai in wuce. Sannan suka gabatar da ni, ni ma da ɗan ba da guntun tarihi na. Gashi duk wanda na zo kan shi sai ya bani kyauta. Dama wata mace na biye a bayana da irin kayan ma'aikatan hotel ɗin nan, ana bani sai in miƙa mata. Wasu har da guntuwar fulawa, wanda kyaututtukan suna naɗe ne cikin leda, wasu kuma kwalaye nan naɗe da ledar, irin naɗe ledar kyautan nan wato wrapping sheet. Daga nan kuma aka bayar da umarnin a tafi ɗakin cin abinci. Gaba ɗayanmu muka nufi can. Waje ne shi ma ƙaton gaske, amma gaba ɗayansa wani teburi ne zagaye da shi mai kamar an ajiye doguwar gwanda, wato ba zagaye yake ba, kamar irin oval shape ɗin nan. Kowa ya ja kujera ya zauna, mu kuwa muka zauna a ƙarshen tsinin teburin. Kenan kowa mu yake kallo, duk yawan mutanen nan kuwa kamar na ƙirga su, kowa ya samu wajen zama. Dama kafin mu isa an gama shirya komai, kowa an ɗiga masa lemon ruwan nan nasu rabin kofi. Mu kaɗai ne aka ajiye wa wata doguwar kwalba an rubuta concentrated soft drink. Ana ci ana yi wa juna tsiya, daga wannan ya ce min shi ya koya wa Yarima magana, a ƙarshe a yi ta dariya, sai wancan ya ce shi ya koya masa cin abincinsu. Suka dinga hirar makaranta abinsu, hirarraki kala-kala da tsiya suka yi ta yi wa junansu, annan kuma suke yaba masa da ya iya zaɓen mata, wai har cewa suke yi, dama akwai mata masu kyau a Najeriya? Nan na ga ashe idan ka yi birthday yanka kek ɗin ake yi, ashe a baiwa kowa ya ci a wurin, saboda na gan shi a ɗan faranti gaban kowa. Daga gani kuma yanka shi aka yi. Tabbas na ga yadda Turawa ke rayuwansu, dole Yarima ya zama ɗan rayuwa. Ni har kunya na dinga ji idan na hararo wasu mata da miji ko saurayi da budurwa suna 'yar soyayyensu. Gashi a gaban kowa ma yi suke yi, babu wanda ya damu da wani. Wani lokacin ma Yarima ke taɓo ni, wai in gani yana tsokana na, sai in sha kunu. Ba mu tashi ba sai wajajen ƙarfe 3 na daren su, wanda sai da muka zo ɗaki ma na gane cewa ashe dare ya yi. Kafin a gama shigowa da kayan da aka bani kyaututtuka ne, na cewa Yarima gaskiya zan shiga wanka saboda na gaji da yawa. Shi kuwa har da yi min kashejin cewa idan na fito in jira shi, shi zai zaɓar min kayan da zan saka. Na bi shi da cewa to, ya koma falo saboda tsayawa ga masu aikin hotel ɗin nan su gama shigo da kayanmu. Ban wani daɗe ba ganin dare ya yi, gashi idanuwa na cike suke da jin bacci, saboda haka ban fi mintuna 5 ba. Ina fitowa tun daga ɗaki na ɗan ji tashin muryar Yarima kaɗan-kaɗan, duk da dama shi ba wai mai sakin murya ba ne, ko waya yake yi za ka ga kamar Ba a jin abin da yake cewa, amma yau na yi mamakin jiyo muryarsa haka. Na buɗe durowa na kwaso kayayyaki kala uku, na taho da su domin nuna masa ya zaɓar min. Me zan ji? Sai na ji yana cewa, "Mama, wallahi lafiya ƙalau muke, tana wanka." Har na washe baki na taho in karɓi wayar mu gaisa da mama. Sai na ji maganarsa ta canza salo. Ne tsaye cak saboda jikina da na ji ya yi min nauyi, gudun kada in yi taku da ƙarfi ya jiyo ni. Mama, ai dabara ne mata. To na gaji ne ai, yau na yi mata ciwon ƙarya a ruwan wankan swimming pool, nunawa na yi fa na mutu, na taso sama. Kin ga ɗiyarki inda take ta ihu a zo a taimake ta? Wai miji zai mutu. A'a mama, wallahi ne dama don in gane tana sona ne, ko har yanzu zaman dole take yi da ni. Eh, na gane. Kin ga yadda ta ruɗe? Dama ni na haɗa baki da 'yan hotel ɗin ne. Mama, ai hotel ɗin da mai martaba sarki ne ke sauka, nan muka sauka, mun saba da su sosai. Su na haɗa baki da su, na ce su yi min alluran B complex. Kin ga ai na ɗan ci in ƙoshi in kwana biyu. Sai na ji ya saka dariya. A'a mama, ina zan yarda ta yi kukan da za ta haɗu da wani ciwon? Ai ni ma da na kamu da ciwon. Gaskiya wallahi mama, tafiyar mu lafiya ƙalau. Ni yanzu ma na ji ta ƙara shiga raina saboda hankalinta. Wallahi mama ina son ta sosai fa. Mama ki daina kokwanto, yanzu mu duka muna son junanmu. Mama kenan. Na son in sa a ɗauki hoton ɗiyarki in aiko miki da shi ki ga yadda take ta faman kuka. To, na daina, za ta ji. Ta shiga wanka ne, daga ma ƙasa muke yanzu. Abokaina ne suka haɗa mata fatin murnan aurenmu, amma kin san Turawa suna kiran shi da birthday ne, amma fa duk sun ruɗe wai na iya zaɓen mata. To mama zan daina, sai an jima, ki gaishe da Baba Sarki da Hajiya. Ita ma a aika can gidansa a ce tana gaishe su. To, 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 mama sai an jima. I miss you great mama. Sai na ga ya kashe yana ‘yar dariya har ya sumbaci wayar, sannan ya tashi tsaye. Ina jin da niyyar ya zo ɗaki ne sai kawai ya juyo ya ganni a tsaye. Juyowar shi ne ma ta sa na saki kayan da ke hannuwana. Wannan kuwa na lura da cewa firgita shi ya yi. Don kuwa ya gane na ji duk abin da yake faɗa, ya yi saurin nufo inda nake tsaye. Kafin ya iso na shige ɗaki da sauri na na faɗa a kan gado. Ya iso da saurinsa ya ɗago ni. Yes. Kafin ya ƙarasa kiran har na ji wasu zafafan hawaye suna zubo mini. Wannan ne ya hana shi ƙarasa kiran sunana. Me za ka ce mun kuma yanzu Yarima? Na faɗa cikin sanyin murya. Yasmin, ki yi haƙuri, wallahi har zuciyata na yi haka ne domin na gane kina so na kamar yadda ni ma na daɗe ina son ki. Idan za ki tuna ma, ai haka na ce wa mama. Ni dai ba zan iya irin wannan auren naku ba. Komai muke ciki ni da kai sai wani ya sani? Haba masoyiyata, ya za ki ce min haka? Alhalin kin san yadda zuciyata take ƙaunar ki. Ya sauka ƙasan gado ya durƙusa. Yasmin, ki yi haƙuri ki so ni nima. Kansa a sunkuye yana ɗagowa muna haɗa ido. Ne saurin sunkuyar da kaina nima. Ka daina yi min haka, bai dace ba, ka durƙusa min ina matsayin matarka. Kin amince ke matata ce? Na koma da sauri na kife kaina jikin ƙafafuwana, na ɗaga kaina, sannan ya taso a hankali ya zo gefen kunnina yana faɗa min, na gode, to tashi in zaɓa miki rigar da za ki saka. Ya ɗago ni na tashi zaune, ya yi saurin tafiya ya kwaso kayan ya iso ya zube su a gado, har ya zaɓa min ɗaya daga ciki ya miƙe tsaye. Kafin in fito daga wankana, waɗannan nake so ki saka. Yana yi yana shiga ban ɗaki. Motsin fitowarsa da na ji ne saurin miƙewa tsaye tare da sunkuyar da kaina ina faman murza in yatsun hannuna. Ni kaina na san kayan da na saka sun min kyau. Doguwar riga ce mai kyan gaske. Rigar tana da mungun kyau, ƙasanta kuwa kamar ƙarshen jelar mage yake. An ɗanɗasa masa kwalliya. Har da wani ɗan guntun mayafi gare ta, ko in ce ɗan abin da za ka rataya a wuyanka, shi kuwa kamar ƙatuwar jelar mage yake saboda duk ta rufe min wuyana. Kunya ce ta hana ni ɗaga idanuwana daga tsayuwar murza 'yan yatsun da nake yi. Jin shigowarsa ɗakin ta sa na ɗan ɗaga idanuwana na kalle shi. Cikin sauri na sunkuyar da kaina saboda ganinsa da na yi a gabana.
Ɗan tsayin mintuna 2 ya yi, ban ji ya yi motsi ba. Gyaran muryar da ya yi ita ta kawar da tsit ɗin da muka yi a ɗakin. Jin sautin maganarsa na yi yana yi min magana cikin sarƙaƙƙiyar murya. Miƙo min kayan can na gefen gado. Ai tawa ce wannan, taka tana ciki. Na sani, takin nake son sakawa a yau, ko ba za ki bani aro ba ne? Za a baka. Na faɗa a daidai lokacin da na juyo domin ɗauko masa. Kaina kuwa a sunkuye nake tafiya har na iso inda yake tsaye. Cikin ɗan yanayi na kunyar gaske na miƙa masa rigar ba tare da na ɗaga kaina ba. Juyawar da zan yi in koma ta yi daidai da shan gabana da ya yi. Yana tambaya na amma ban ji me yake cewa ba. Ɗago tafin hannu na yi ya ɗora a saman hannunsa. Ne sauri ne ƙasa da kaina tare da kiran sunansa da cewa Yarima. Cikin kunne na ji ya yi magana. Faisal dai, ke ya kamata na kira da Gimbiya, Sarauniya, Yarimiya, kin san kuwa kin cancanci sunayen nan saboda kin riga kin siye zuciyar Yarima wanda yake taƙama da mulki, wanda bai taɓa tunanin da macen da za ta sa zuciyar shi ta koma tamkar ba tashi ba. Yasmin, ke zuciyata kawai take tunani, ni a yanzu ma ji nake yi ƙarya ne, ni ba ni ba ne Yariman da kike faɗa. Sai na ji yayi murmushi mai fitar da sauti tare da ɗago fuskata. Buɗe idanuwanki ki kalle ni. Da ƙyar na iya kallonsa na sakan ɗaya. Yanzu ni naki ne Yasmin, ki daina jin shakkun komai, ki daina jin kunyata, ki fitar da tsoro na daga zuciyarki. Kin canza min rayuwata gaba ɗaya. Ina jin shi ya dinga surutai makamantan haka. Yasmin, kina so na da gaske? Na ɗaga kaina da cewa eh. Kallonsa nake yi ta gefen ido sannan na ce masa ina zuwa. A cikin raɗa sai na ga ya sauka. Na buɗe idanuwana sosai na bi shi da kallo. A take sai na ji na tsorata saboda ganin shi da na yi ta baya. Ya juyo yana fesa wani abu a hannunsa. Ganin dogon gwangwani ne yasa na gane abun. Abin sa ƙanshin ɗaki ne wato room freshener, duk da ban san sunansa ba. Cikin sakan 3 ɗakin ya kauraye da ƙamshi mai sanyin gaske. Ya ɗauko wata 'yar kwalba bayan ya ajiye wancan sai na ga yana ɗan ɗiga ta a hankali. A zuciyata na ce, ashe maza ma suna son ƙanshi da gyara guri? Ina kallo ya ɗauko turare ya fesa wa jikinsa. Ya mayar da durowan ya rufe. Juyowar da zai yi sai na ga idanuwansa sun ƙara fitowa. Dama gashi abin tubarkalla manya da su. Sai ya juye min kamar ɗan fim ɗin nan na ƙasar Indiya wato Salman Khan, har da irin ɗan shashan ƙanshin nan da yake yi. Na ɗan saurin kwantar da kaina gudun kada ya gane kallonsa nake yi. Jin bai dawo ta bayana ba ya sa na ƙara waigowa. Sai na ga ya kunna fitilar gasa ɗaki wato room heater. Zuciyata babu abin da bata saƙa min ba na cewa koko lafiya. Hakan ya sa na juya nima na ci gaba da addu'o'in kwanciyar bacci na. Na yi kwanciyata jin ya ce alhamdulillahi a bayyane ya sa na ce ashe idonsa biyu. Madadin na ji ya yi magana sai kawai na ji shi ma ya ci gaba da karanto addu'o'insa. Can ne kamar ina bacci sai na ji yana cewa buɗe idanuwarki ba fa mafarki kike yi ba. Na firgita sosai sai na ji hawaye masu zafi suna gangaro min wanda ban san dalili ba, saboda duk a tunanina halin da na tsinci kaina mafarki ne, ashe ba haka ba ne. Me yasa? Me yasa? Me yasa ne Yarima? Yasmin, kar ki manta ke mata ta ce duniya da lahira. Kar ki yi da na sani ko ki ji haushin kasancewa na tare da ke. Me yasa baki da yarda ne Yasmin? Ni fa na amince da ke a matsayin matata. Ke me yasa kina da kokonto ne har yanzu? Ya yi saurin dawowa gabana jin ina fitar da 'yar jaririyan kuka wanda anti ta ce min irin shi ya kamata in ringa yi ba kukan da zan fita hayyacina ba. Ya ɗago kaina da hannuwansa yana faɗin, idan ba ki son in dinga shiga harkanki to shi kenan daga yau na daina, ki yi haƙuri. Na tashi zan fita da sauri ya janyo ni yana faɗin, ki yi haƙuri, ki tsaya in baki haƙuri. Sannan na ga ya riƙe kunnuwansa ya buɗe idanuwansa, dama abun gashi tubarkalla, in ji Malam Bahaushe. Sannan na ji ya ce sorry, dole ne ma na yi dariya. Ne murmushi kuwa sai sauri shi ma ya riƙe min hannu ya ɗago kaina ya goge hawayen fuskata. Kin yi haƙuri? Na ɗaga kaina ban yarda ba.
Sai kin ce eh. Yanda ya tale bakinsa na cewa eh ɗin dole ta sa ni dariya. Har na lakuci hancinsa da dukkanin hannayena guda biyu, ya girgiza kansa alaman ya ji daɗi. Har na ji yana faɗin, ina son ki, ni ma na amsa masa da cewa ina son ka fiye da tunaninka, amma a zuciyata na koma na ƙara kwanciya. Satinmu 4 a wannan ƙasa, amma wurare ɗaiɗai ne wanda ban sani ba, balle ma da muka shirya sosai da shi, ƙasar London da Italy da kuma Turkey, dukkaninsu satinmu bibbiyu a can, wanda idan an haɗa su waje ɗaya mun kwashi kusan watanni 2 da sati 2. Yau kuwa ranar Asabar ce wacce ta yi daidai da ita ce ranar da muka iso Najeriya. Sai da ma Yarima ya tashe ni daga barci ya sanar da ni cewa mun zo Najeriya, wanda tun da muka shiga jirgi nake kwance a gefensa. Wannan ne ma ya sa har bacci ya ɗauke ni ba tare da na sani ba. Maƙale nake a kafaɗar Yarima har muka iso bakin ƙofar fitowa daga jirgi. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ne saurin janye jikina daga gare shi, saboda hango mutanenmu da na yi sun zo tarbanmu, dogarawa kenan. Ya janyo ni a hankali, meye haka kuma? Mun iso Najeriya, za ki fara gasa ni ko? Wallahi sai mun koma. Kalli gabanka, na faɗa a lokacin da muke saukowa matattakalan benen jirgin nan. Waziri ne da sauran manyan fada tsaye suna jiran saukowanmu, banda dogarawa waɗanda sun kai su 20. Motoci kuwa sun cika filin jirgin garin Jos International Airport. Daga gani ka san na taryarmu ne. Cikin sakan ɗaya na ga Yarima har ya rikide ya koma Yariman da na san shi a da. Da na juyo na kalle shi ta gefen idanuwa na, ni kaina sai da na ji tsoronsa ya sauko min. To jama'a masu sauraron mu, kun dai ji yadda aka kwashe tafiya honeymoon, to an dawo Najeriya. Wace waina za a ci gaba da toyawa? Sai idan kun biyo mu a shiri na gaba. A madadin marubuciyar wannan littafin Maryam Kabir Mashi, waɗanda suka aiko mana da littafin Hauwa Mudin da ke Daura Road Gasa ta hannun Muhammad Sani Buksham da ke kasuwar Bacci. Maryam Hussaini Baba ce mai kula da shirin. Salamatu Bello Abdullahi ke wa ɗimbin masoya Rediyo Najeriya Karama FM fatan alkhairi.
Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.